Maganin asma sadidan ga duk mai fama da matsala ta asma ya zo ya jarraba wannan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanku da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri mai albarka a tashar nan ta AA Boka. A yau za mu kawo muku maganin asma sadidan, insha Allahu za a jarraba kuma in Allah da za a samu lafiya. Ga mai fama da asma ya samo sassaƙen zogale a daka a tankaɗe da zuma ana lasa safe da yamma sati guda, insha Allahu zai samu sauƙi da izinin Allah, domin asma tana da matuƙar wahalar da mutane, sannan maganinta yana da ɗan wahala. Za ku ga cewa ko da Turawa ma sai da inhaler suke iya yin rayuwa. To me ya kamata ka yi shine, mun gaya ma abun ba wani abu bane na abun nan, za a samu sassaƙen zogale a daka a tankaɗe shi. Sassaƙe na zogale, kamar misali an ce sassaƙen zogale, kamar body nasa kenan, jikin shi za ka sassaƙa. Idan ka sassaƙa za ka tabbata ka wanke shi. Idan ka wanke shi za ka shanya shi. Idan ka shanya shi, abin da ake buƙata shine za ka daka shi. In ka daka shi za ka tabbata ya daku sosai, ya yi laushi, sai a samu a tankaɗe shi a zuba zuma. To zuma ita ce nan babban matsalar da ake samu, ana yin algus sosai. To amma akwai kamfaninnika da suke zuba ta kamar na ƙasashen waje. Mutanen namu ma ka tabbata ka yarda da mutum kuma ka yarda cewa ba maha'inci ba ne. Kana iya amfani da leta domin ka sa a cikin zumar, ko kuma in ce ashana kai za ka tsumbula ta a cikin zuma. In kana so ka tantance zumar nan mai kyau ce ko mara kyau, za ka samu ka sa. Idan ka sa za ka ƙyatta. To idan dai mara kyau ce za ta ƙi kamawa domin an sa mata ruwa na siga da wani sauransu. Amma idan dai zumar ce ta gaskiya, in dai ka ƙyatta mata ashana, insha Allahu za ta kama. To idan dai ka tabbata zumar ka mai kyau ce, za ka samu wannan sassaƙen na zogale ka daka shi ka tankaɗe shi. Idan ka tankaɗe shi, shi ma za ka samu ka kwaɓa shi da zuman nan. In ka kwaɓa shi za ka dinga lasa. Adadin yadda za ka yi, in Allah da duk inda ka yi na sati ɗaya, to duk inda kake da matsala ta asma da yardar Allah za ka rabu da ita ko kuma za ta yi sauƙi 100%. Wannan shi ne. Kayan haɗinsa shi ba mai wahala ba ne, domin zogale na tabbata cewa akwai shi a ƙasashen duniya, har ƙasashen Larabawa ma, duk da inda Sahara take ma ta kai da yin Sahara ana iya samun zogale. Sannan uwa uba ƙasashen da suke da vegetation, ma'ana da tsirrai, suna da irin yanayi mai kyau haka na Gini Sabana. To Gini Sabana dai ana samun wannan itaciya ta zogale. Gini Sabana ba ta tsaya iya Najeriya ba, ta shiga kudancin Nijar. In aka ce muku kudancin Nijar, yana kusa da bodar Najeriya kenan. Sannan ya shiga Chadi, ya shiga irin ƙasashe su Burkina Faso, shi ma ya shafe su, ya shiga yankin Chadi da Kamaru, duk a nan ana iya samun Gini Sabana. To Gini Sabana dai yanki ne wanda yake da irin waɗannan itatuwa. Yauwa, idan ka samu ga yadda muka gaya ma shi nan ka tankaɗe shi, sai ka samu zuma ka kwaɓa ka dinga lasa safiya da yamma. Insha Allahu kana yin haka za a samu sauƙi da izinin Allah. Kar ku manta idan kuka zo tashar AA Boka ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta inda idan mun ɗora sabon bidiyo za ku dinga samun sa. Tashar AA Boka tashar ku ce, sai mu haɗu a bidiyo na gaba. Kar ku manta da like.